Mai girma shugaban ƙasa, ɗazu kun ɗan taɓo zancen shugaban ƙasar Benin da ya fara saddo kai, har ma ta kai inda yana nuna matakan da CEDEAO ta ɗauka ba su dace ba, kaza kaza. Bisa ga wannan maganganun da ya fara yi, kuma yana ganin zai shiga gaba ma ya kira wasu shugabannin ƙasa a sake duba wannan lamarin. Idan aka duba, kowane matsayi za ku iya ɗauka akan haka?
To, ka san na ce ma ko da ban shiga cikin bayani ba, shugabannin nan da ke katsa gai duka akwai dalili, akwai mahari, akwai gurin da suke son su cimma. In ka ɗauki Tinubu, sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Najeriya ne. Tinubu dibin ya kai Faransa ita ta bashi iko. Bai wakala ga Allah ba ya san 'yan Najeriya su sun ka bashi iko, kuma tsawon zaman ikon da zai yi, 'yan Najeriya da Allah shi zai sawa tsawon ikon da zai yi. In ya kyautata musu, ya kyautata ma rayuwarsu, ya daɗe cikin iko. Sai ya dibi, sai ya gallaza mu Niger, ya bi umarnin Faransa, sa'an nan zai samu ya zamna cikin karagashi. In ka ɗauki Talon, ya yi wa'adi na bui, ka san wa'adin na bui ma ya kawo kucece-kucece. Wa'adi na uku yake son ya yi. Shi an maharin da duka ya shiga. Yanzu fa in ka tai ka diba Benin, wannan zancen da ya kai duka mu ce da shi. Kan mage ya waye, ba zance ba ne, gaskiya ce. Benin daga iyakanmu da su da Najeriya ya kai W, ya kai Pendjari can inda suke da iyaka da Togo. Nan W na ce ma iyaka da mu da 'yan ƙasar Burkina. Duka Faransa suna da base-base cikin waɗannan jihohin. Base sun yi shidda na Faransa.
Da ya jibge wurin.
Da ya jibge, kuma ya san mu kora su mun kai. Akwai waɗanda mun ka kora da nan, kawai da sun ka kai bisa teku kewaya sun kai sun ka komo Benin. Suna nan suna shiri. Najeriya haka, ka ɗauko ta tun daga Lac, sai ka zo Kebbi, Faransa na nan tana zamnawa ciki. Ka ɗauka Lac Tchad, muna sani abin da ke ga faruwa. Faransa na ciki iyakanmu, sai ta je ga Libi. Suna nan suna biɗar su haƙa muna tashin hankali. Mun san da wannan. Talon dibin ya kai Faransa za ta kama mishi ya samu wa'adi na uku. Shi an maharin ba a yi kwana biyu ba ya dace iyaka. To shi Allah abin da bai ɓata ba, bai ɓaci. Allah da zuciyar ɗan adam yake aiki. Allah ya san zuciyarmu hiye da mu. Mu ba mu da nuhi ko niyyar musguna ma wani. Talon don ya samu wa'adi na uku ya kace muna iyaka, ya ce 'yan Faransa su zo su zamna. Kana tune? Shiga nawa yana yi Faransa? Tinubu shiga nawa yana yi Faransa? Watara shiga nawa yana yi Faransa? Shi ma Watara ina zuwa gare shi. Ka ji maharin Talon, wani katsayyar wanda yake yi, da ya yi zaman yi. Yanzu ne ya gane babu wani sarki sai Allah. In kana son ka gama lahiya da al'umma da ta baka amana ta zaɓe ka, ka yi aiki yadda al'umman nan da ta zaɓe ka ta koma ta ji ƙarfin gwiwa don ka riƙa amana ta zaɓe ka, ba cikin musguna ma 'yan uwa ba. Watara shi ma da ya shiga wannan duka zubin guda ne. Kana tune da ya yi mandat na uku ko? Da ya kawo kucece-kucece ko?
Shi ma har kashe-kashe an kai.
Har kashe-kashe an kai ko? Kana tune?
Sosai.
Na huɗu ake so koko a jayo ɗan amsa shata a aza bisa karaga. Shi an maharin wannan furjin musar da suke yi, wannan idon ruruje, ban san in kuna ce haka nan ba, wannan idon ruruje da ake yi muna. To mu ba yara ba ne.
Allah ya ba mu nazari, abin da ke cikin zuciyarka, nuhinka na mugunta, Allah zai ba mu sani, mu san da shi kuma mu ɗauki matakai. Ya samu wa'adi na fudu ko ya samo wani ya jawo ya zamna, ba daga Faransa ne zai hitowa ba. Shi dibin shi da Faransa ne. Allah zai sawa. Ni Allah ya ce sai ya yi, sai ya yi.
Sosai kuwa.
Ni Allah ya ce sai ya jayo wanda zai sawa, sai ya jayo wanda zai sawa. Amma ya dogara da Allah, ya dogara ga 'yan ƙasar shi, ba ga Faransa ba. Duk Faransa abin da za ta sa ya yi zuwa ga ƙasar Nijar, cuta mishi zai zama. Cuta ce za ta zama gare shi.
Insha Allah.
Wadda ba zai cimma insha Allah nuhin shi ba. Macky Sall shi na fudu, wa'adi na biyu ko ya yi.
Ya zo ƙarshe.
Ya zo ƙarshe. Ya kamata watan ga da muke ciki a ta yi zaɓe ko?
25 ga wata.
Ina zancen yake?
Ta kace me.
To kan aka ga wannan lokaci, ai kaga ya ɗan kwanta. Da ya ga wa'adi na ukun nan ba zai samun shi ba, ba Faransa goyon baya ba, ko ta aza shi bisa kai, ta yi kai shi ta ce ma 'yan ƙasar Senegal ku zaɓe shi. Da ya ga ba zai yiwuwa ba, tunda 'yan ƙasar Senegal sun ka ce ba za su karye ma ƙa'idan ƙasarsu baya ba don son ran mutum guda. Sai ya ɗan kwanta. In ka gani, ai ya bar zancen. Ya bar zance, mu mun bar ma zancen shi. Sai shekaran jiya da ya hito ya ce zaɓe da akwai mai zuwa 25 da watan ga da muke ciki, an ɗaga shi. Ni ya biyo baya?
Shi ma an yi ta kashe-kashe.
Duk al'amarin ɗan adam ya ce Allah. Ce Allah ka ƙare.
Ka ƙare.
In ka ce Allah, in dai da zuciya guda ne, da zuciyar kyautatawa, da zuciyar alheri, da zuciyar gaskiya, Allah yana karɓa ma.
Insha Allah.
Shi a maharin wannan furjin musa da kaga waɗannan shugabanni ke yi ma ƙasarmu Nijar. Shi a maharin da wannan koma da bayan da Talon ke yi, mu mun san abin da a baya. In yana son mu sasanta, 'yan ƙasar Faransa da a cikin ƙasar shi da sun ka hita Nijar, sun ka kewaya, sun ka tai can, sun ka aje kaya, sun ka yi shinhiɗa, suna nan yau cikin Nijar ɗin ga akwai mutanensu da suke nan suna kira don su samu su cuta muna. Najeriya sun yi muna zobe, cikin Lac sun yi muna zobe har iyaka ga Libi. To mu mun ce Allah, mun riga shi mun ce Allah, kuma ba mu da jikara ga abin da zai biyo a baya, insha Allah.
Allah ya taimake.